Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan YouTube channel mai albarka na SK Tech TV 1. Insha Allah a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku yi withdrawing ɗin ICE naku daga OKX zuwa Trust Wallet ko MetaMask. Duk hanyar guda ɗaya ce. So kamar yadda kuke gani, ga mu nan a cikin OKX tamu. Za ku ga ga adadin ICE da muke da shi. Muna da na $2.77. Wanda ICE price ɗinsu yana sauka sosai sosai. Wanda idan kun duba a nan gurin za ku ga ICE yana 0.004. So gaskiya al'amarin coin ICE akwai damuwa, akwai issue sosai. Wannan muguwar exchanger ta OKX suna da damuwa kuma suna da matsala sosai. Ubangiji Allah ya mana jagora. To a yanzu abin da za ka yi ba, da fari za ka zo Trust Wallet naka. Sai ka zo ka shiga Trust Wallet ɗinka kamar yadda za mu shiga. Za ku ɗan jira kamar yadda za mu shiga, gashi nan. So yanzu nan mun zo cikin Trust Wallet ɗinmu. So abin da za ka yi shine, idan ka shigo Trust Wallet ɗinka, ni kun ga nawa nan na riga na yi, na riga na yi, na fito da shi a fili. Na riga na fito da shi. To idan baka san yadda za ka yi ka fito da shi irin yadda ka ga nawa haka ba. So abin da za ka yi, sai ka zo nan, sai ka zo nan gurin. Kafin nan za ka zo cikin group ɗinmu na ACIC Arewa Crypto International Community. Sai ka zo kamar yadda kuke gani, dama a jiya na tura muku contract address na ICE. So abin da za ka yi idan kana cikin group ɗinmu, idan kuma baka ciki, za ka ga number WhatsApp ɗina a YouTube ne ko a Facebook. So ka mun magana sai in tura maka da contract address ɗin insha Allah. So za ka zo ka danne kan contract address ɗin kamar haka. Idan ka danne shi sai ka taɓa wannan ɗigon, wannan ɗigon, sai ka zo ka taɓa copy. So bayan ka yi copy sai ka dawo cikin Trust Wallet ɗinka kamar yadda kake gani. So idan ka dawo cikin Trust Wallet ɗinka sai ka zo nan gurin da aka ce manage crypto ɗin nan, sai ka taɓa. So bayan ka taɓa manage crypto sai ka zo nan wajen search ɗin nan sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa sai ka danne gurin. So idan ka danne zai fito maka da wannan alamai, wannan alamar nan, sai ka paste, sai ka taɓa ta. So ka gani, sai ka taɓa ta. To bayan ka taɓa ta, bayan ka yi pasting ka taɓa search. So kai ba za ka gan shi haka ba, ba za ka gan shi haka ba saboda baka kunna shi ba. Za ka ga bashi an ce maka result not found, result not found za ka gani. To daga nan ƙasa ƙasa zuwa nan wajen za ka ga irin wannan rubutun, "Do not see your crypto input." Shine sai ka taɓa gurin, sai ka zo ka taɓa. So idan ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo nan gurin, sai ka taɓa kan Ethereum ɗin nan, network ɗin nan sai ka taɓa. So bayan ka taɓa sai ka zaɓi BNB ɗin nan. So idan ka zaɓi BNB ɗin sai ka shiga. So kun ga na canja address ya koma BNB. Sai ka zo nan gurin sai ka danne gurin, sai ka yi pasting ɗin abun nan da ka kwafo, contract address ɗin nan, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi already za ka ga ICE ya fita, ga name nashi, ga symbol nashi, ga kuma decimal nashi. So sai ka taɓa wannan nan za ka taɓa. Sai ka taɓa input ɗin nan. Kana taɓawa kamar haka misali, so za ka ga already ya fito. So idan ka fito za ka zo nan gurin za ka gan shi daga ƙasa. So abin da za ka yi bayan ka gan shi sai ka shiga cikin shi. So bayan ka shiga cikin shi sai ka taɓa wannan receipt ɗin, receipt sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa receipt ɗin sai ka kwafi wannan wallet address ɗin, sai ka kwafe ta. Ka taɓa copy gashi nan gurin. So bayan ka taɓa copy sai ka yi minimizing ka koma a OKX taka. So kun ga mun dawo OKX namu, sai ka zo ka taɓa nan gurin, asset ɗin nan sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa asset ɗin nan za ka iya ka taɓa kan ICE ɗin, za ka iya ka taɓa withdraw. Idan ma ka taɓa withdraw za ka iya taɓa withdraw kamar haka. So bayan ka taɓa withdraw zai nuna maka withdrawal crypto ko P2P trading. So sai ka ce withdrawal crypto sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa kamar yadda kake gani sai ka zo nan gurin. Kun ga ina da ICE, ga ICE ɗina, sai ka taɓa kan ICE ɗin. So idan ka taɓa shi zai nuna maka nan gurin on chain ko on internet free, sai ka ce on chain wannan na farkon sai ka taɓa. So bayan ka taɓa shi kamar haka sai ka zo nan gurin, sai ka zo nan gurin ka danne wannan address da ka kwafo. Wannan address da ka kwafo maganin abu, bari mu sake komawa mu kwafo shi. Bari mu sake komawa mu kwafe shi. So Kun ga mun sake copy nashi, kun gani? Mun sake yin copy, ka tabbatar da ka copy shi, sai ka dawo ciki, sai ka danne gurin. So bayan ka danne haka, sai ka zo nan gurin. Nan gurin za ka zo. So already kana taɓa nan gurin, kana taɓa nan gurin, za ka ga already ICE BSC, ICE BSC. So haka za ka bar shi, kar ka taɓa wani guri. Eh, kar ka taɓa wani guri, a haka za ka bar shi kawai. Sai ka zo nan gurin, maximum abin da za ka iya turawa sai ICE ɗinka ya kai guda 130. Eh, guda 130. To ni duka zan tura shi. Sai in taɓa wannan max ɗin, max. So bayan na taɓa max, za ku ga gashi na ya fito guda 550 da 91. So bayan ya fito kamar haka, shikenan, sai ka zo ka taɓa nan gurin da aka ce submit ɗin nan. So kaga ka sa wallet, ga network ya fito, ga adadin amount, sai ka zo ka taɓa wannan submit. So bayan ka taɓa submit kamar haka, za su ɗan tambaye ka, za su ɗan maka warning da risk abun in ka samu kuskure, abun ka zai tafi ba zai dawo ba, sai ka ce "I understand." So bayan ka taɓa nan gurin, wannan good ɗin ya fito, sai ka zo ka taɓa wannan continue ɗin. So bayan ka taɓa continue ɗin, zai nuna maka nan gurin. To a nan gurin za su tura maka wannan, za ka taɓa send ɗin nan, gashi nan wannan send ɗin. Za su tura maka code ta email. Nan kuma identification app ɗinka, idan baka da shi sai ka je ka yi connecting, idan ma baka yi ba dai ka je ka yi. So shi ma sai ka je ka ɗauko. Yanzu bari mu taɓa email ɗin. So mun taɓa. So yanzu za su tura mana saƙo ta email, za mu je mu ɗauko shi. To so kamar yadda kuke gani, mun ɗauko code ɗin da suka tura mana ta email. Nan kuma za mu je mu ɗauko Google identification namu. To already dama mun zo mun yi copy ɗin shi. So abin da za ka yi bayan ka ɗauko ka ga code, ga Google identification, sai ka taɓa confirm ɗin nan. So kana taɓa confirm, za su ce maka withdrawal, za su ce maka request submitted. Ma'ana an riga an yi submitting ɗin request ɗin withdrawal ɗin da kai. Za ka iya ka taɓa view withdrawal details ɗin nan. So bayan ka taɓa shi, za ka gani ga yanan ya baro, ga request ya yi submit, ga shi yana kan pending. To bari mu jira mu ga zuwan shi. Yauwa, to kamar yadda kuke gani, ga ICE ɗinmu ya riga ya zo. So bari mu shiga Trust Wallet mu duba shi. So ga mu nan a cikin Trust Wallet. Yauwa, masha Allah. To kun ga ICE ɗin ya zo. Abu ku sani, suna ɗaukar charges ɗin guda 30. Charges ɗin guda 30 suke ɗauka ko nawa za ka tura. Shi yasa minimum abin da za ka tura guda 130. 100 ya zo, guda 30 su ɗauka charges. So kun ga abin da ya zo. So haka za ka insha Allah ka yi withdrawing ɗin ICE token naka insha Allah zuwa Trust Wallet. To Allah ya mana jagora, ya shige mana gaba, ya sa mu dace. Wanda yake da tambaya zai iya duba group link namu a ƙarƙashin description na YouTube namu ko kuma a comment farko na Facebook insha Allah. Ko kuma ka ɗauki number ta, za ka gani a screen ɗin bidiyon da kake kallo. Za ka ga akwai number WhatsApp ɗina, sai ka mun magana insha Allah, sai a tura maka da contract address ko kuma a ƙara ma ƙarin bayani a kai. To Allah taimake mu ya sa mu dace, amin. Kada a manta a danna mana subscribe.